To alhamdulillah jama'a, shugaban hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya ja wa dukkan ƙasashen da suke zagaye da shi, wato na Middle East gabaki ɗaya, ya ce musu duk ƙasar da aka yi amfani da ita, wato base ɗin American yake cikin wannan ƙasar, kuma aka kai mata hari a wannan base ɗin, to ya ja musu kunne, duk abin da ya same su su suka jawo. Duk abin da ya same su su suka jawo. Idan sun ga dama su kawo mata hari daga ƙasar America ko kuma daga ƙasar Yahudu, amma duk wata ƙasa wanda American ta zo ta ajiye base ɗinta, dama an ajiye base ɗin ne saboda su, aka yi yunƙurin kai mata hari kamar yadda aka kai hari na Qatar da na Iraki, to ya ta ce za ta bambama ƙasar ne ba tare ma da ta sanar da ƙasar ba, ba tare ma da ta sanar wa 'yan ƙasar kamar yadda ta sanar wa Qatar akan cewa ga makamanta nan suna zuwa, amma ba wai zai zo kan 'yan ƙasa ba ne, a'a, zai zo kan iya defense a base na ƙasar America ne. To yanzu dai shugaban juyin juya halin sojojin Jamhuriyar Musulunci ya ja wa'annan munafukan ƙasashen wanda ƙasar America ta zo ta rarraba base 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 ɗinta domin manufarta, da duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin tsole mata ido ko kuma ƙasar da ta yi ƙoƙarin hana ta irin zaluncin da take a Gabas Tsakiya domin ta yaƙe ta, kamar irin yadda ta sai yaƙi su Saddam da dai sauransu gabaki ɗaya da su Libya, wanda aka yi amfani da irin wannan base base ɗin da kuma munafukan ƙasashen nan aka cutar da ƴan uwanmu musulmai a shekarun baya. To wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta ja wa wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya gabaki ɗaya, ta ce kuma duk irin makaman da ake girkewa a sauran ƙasashen nan da kuma irin kayan faɗan da sojojin da ake haɗawa domin a tunkari Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma tana yi musu warning. Saboda haka su je su samu Allahnsu, wato American da ƙasar Yahudu, nan gaba idan za su kai mata hari, to su tabbatar da cewa fa su ma abin su ya shafe su. Ba za ta yi musu irin abin da ta yi musu yanzu ba, tabbas abin su ya shafe su, za ta lalata base base ɗin, kuma idan ƙasa ta ce za ta yaƙe ta kuma za ta yaƙi ƙasar. Kun gani ko? An zo gurin da muke gaya muku. Dama mun gaya muku cewa ƙasar American ta ajiye wannan base base ɗin ne domin idan faɗa yayi faɗa ta haɗa musulmi da musulmi. To Jamhuriyar Musulunci ta karɓa ga baki ɗaya, da su kafiran da kuma su munafukan, ta karɓi cewa duk wanda yake a shirye, ita ma kuma a shirye take. Saboda haka mu taya Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu gaba.
La tazar min al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kada ka rage mana waɗannan arna tsakanin Iran, ya rabbal alamin, da ita wacce ƙasa ta Isra'ila da ita ƙasar Amerika. Ya Allah, ka rage mana kowace a ciki. Ya Allah, ka ragargaza mana dukansu. Ya Allah, ka rusa mana dukansu. Ya Allah, ka rage ko ɗaya a cikinsu, ya rabbal alamin. Gaba ta biyu, me yasa idan mu muka yi magana sai dai a bi mu da zagi a wannan matsalar? Me yasa idan mu muka zo muka faɗi illar Iran, illar Iran ba ƙarya fa muka yi ba, wayarka tana kallo na, to tana googling, ka buga ka ga illolin Iran ga ƙasashen musulmi. Me yasa an muka zo muka faɗi wannan mu sai dai a bi mu da zagi? Muka ce Iran tsinanniya ce kuma kafira ce. Yadda kake ganin
An zo gurin jama'a, an zo gurin, an zo gurin. Su da kansu dai yanzu sun fara turo mana amsa. To za mu fara, mu kuma za mu ba ku amsa. Ai idan baka manta ba, ai Hausa sun ce wai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Ka gane wannan amsar? Allah ya ba ku dama sama da shekara 40 kuka haɗa kai da ku da Turawan da Yahudawan, suka turo ku a matsayin 'yan uwa musulmai domin ku zo ku ɓata waɗansu waɗanda ba sa bin firkar ku kuma ba su yarda da zalunci ba, asali ma ba su yarda da zaluncin da ake wa al'ummar musulmai ba. Suka turo ku, kuka gama ɓatawa, kuka gama komai. Yanzu kuma sai Allah ya kawo haske, kowa ya gane inda haske yake, kowa ya gane wannan jahilcin da wannan maida su kafuran da wannan komai da kuke yi na tsawon shekara 40 da kuka yi. Sai gashi a 'yan watanni, abin da bai wuce daga 7 October zuwa yanzu, shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi, gashi nan an zo an muku tsirara, an hango ku, ga kunan kuru-kuru, da ku da su ɗin, da ku da Yahudawan, kamar yadda kuke danganta su da Yahudawa a da muke yadda, ashe da ku da Yahudawan duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ba ku da bambanci, ba ku da bambanci, ba ku da bambanci. To shine kawai shi yasa kuna fitowa kuna magana zunzurutun, an gane ku makareta ne. Sai a comment ɗinku kaɗai ya isa, comment ɗinku kaɗai ya isa, saboda an riga an gane inda kuka dosa. Ka fito ka ce wai a je a duba, a yi googling ko kuma a duba wasu littattafai. Kar ka ɗauke mu jahilai mana irin na da, kar ka ɗauke mu jahilai da ƙiƙai mana.
A je a duba littattafan da kuka kirkiro domin ku lalata su, domin ku ɓata su, domin ku musu sharri sharri. A je a yi googling da Western media da Turawan ga baki ɗaya, duk bakin ku ɗaya, kuna aiki ne a kansu. Yanzu ne gaskiya ta riga ta fito, kuna aiki ne a kansu. Kuma ka zo ka ce wai suna da kudan Allah, ka je ka ɗauko Kur'ani wanda su suke da shi, ka ce eh, ga Kur'anin su nan kuma ga namu nan, ga Kur'anin san. Ka je ka ɗau littattafai wanda ba ma musu littattafai ba, amma dai Kur'ani duk duniyar musulunci Kur'ani guda ɗaya ne. Kuma ina miƙa ma wannan gaisuwan, ka je ka ɗauko mana wannan Kur'anin, ka ce na jamhuriyar musulunci ne, wannan Kur'anin kuma na musulmi ne, ka je ka ɗauko mana shi. Ka zo kana wani magana cewa wai da an bari yanda suka shirya dakaru a ina, a Lebanon ko a ina ne na wannan, wai haka suka so su yi a Najeriya, wai su karɓi Najeriya. Yanzu kai dan girman Allah dan ida kai ka isa ka faɗi wannan maganar? Wai yan Boko Haram a suwa suka fito ne? A ƙarƙashin suwa suka fito yan Boko Haram wanda suka zo suka kashe ɗaruruwan musulmai, ɗaruruwan musulmai wanda sun zo ne da ikirari a fa cikin ku suka fito ba? Su da kuma kuke cewa wai gwamnati ta yi maganin su, ta hana su shirya makawamai domin su kare su, ko kuma ana ganin yan ta'adda ne fa. Har yanzu in ka ji an ce an gansu da bindiga, to sheri aka yi musu. Amma ku duk duniya kowa ya san Boko Haram a halin sunna ta fita. Sai dai kawai in kun ga abin ya fi ƙarfin ku saboda tsoro, sai ku ce ba daga cikin mu suka fito ba. Duk wannan raina hankalin ta kare. Ga yan Boko Haram ɗin da suka fito daga cikin ku, suka zo da makamai, har yanzu suna nan suna kashin mutane ba su daina ba daga cikin ku. Kai kanka shine, sai dai kawai lokaci ne bai yi ba, ko kuma kana ƙoƙarin ɓoye kanka ne kafin lokaci, amma idan lokaci yayi zaka iya fitowa kuru-kuru ka ce kai shine. Amma su ba wanda ya isa ya ce ga abin da ya kai. Da ma kun bari ma sun haɗa mana makawaman ma, da yanzu wannan fitinar tamu ta arewa ba a isa a yi ta ba. Da ba a isa a yi ta ba. Ba wasu kungiyoyi da Turawa da yan ta'adda zo su kirkira mana su yi ta kashe mu suna kallo, wallahi da ba su bari ba. In dai yanda muke ganin dakarun Labanan haka su ma za su zo su kirkiri nasu, wallahi da wannan iskancin na yan ta'adda da yan Boko Haram wallahi ba a isa ba. Kuma sannan in kana magana cewa sun zo su karɓa, to ku da kuka zo da Boko Haram fa, Boko Haram gaya mana, har yanzu mu suka maida marayu har yanzu, kuma daga junan da sunan sunna suka fito, da sunan sunna suka fito. Mutanen da kuka yi ca a kansu, arnan suka yi ca a kansu, kafiran suka yi ca a kansu, kuma aka turo ku aka yi ta baku kuɗi har kuna ma kiransu da kafirai. Ai dan ka ce musu kafirai ba wani abun ba ne. Ka ce a gama da Iran, amma kar ka ce a gama da America, a gama da Yahudu, saboda tare da ku da su din duk ɗaya kuke, duk ɗaya kuke kai da su din. Wawaye, wannan haukan ba kuwa yanzu fa ka gane ra'ayil aina ake gani fa, ba fa wannan dattin kwakwalwar da za ku zo ku dinga faɗa a baki ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar ne, ya riga ya ƙare. Yanzu Western media ta riga ta nuna komai, ta riga ta haska komai, ta riga ta fito da komai. An gane musulmi na Allah, an gane musulmi na gaskiya, an gane musulmin Allah, an gane musulmi na gaskiya. Su suka zo suka ajiye betsinsu a ƙasashen Larabawa domin su yaƙi addinin, su kashe ƙasar da take ikirarin cewa ita musulmi ce. Su ba za a shirya musu makawamai ba? Su ma hankali suka fi mutane. Ai jamhuriyar musulunci ita ce daidai da su, kuma ita ce maganinku, ita ce daidai da ku, ita ce maganinku. Ba inda bata shiga ta muku yaƙi ba, babu inda bata shiga ta yaƙe ku ba wallahi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wallahi ku ja baki ku yi shiru. Idan kuka ce magana za ku ci gaba da yi, na rantse da girman Allah, nan gaba fita waje sai ya gagare ku, fita majalisa sai ya gagare ku, kai nan gaba cikin gidajen kuma sai an bi ku an aiwatar da ku, saboda ku illa ne, saboda ku masifa ne a cikin mutane, saboda ku annoba ne. Yanzu ne Allah ya wayo ku, daƙiƙai jahilai kawai. Da ne aka yi mana wannan abin, da ku da su ɗin, da su da suka turo ku ɗin, da su Western media ɗin, da su duk wasu gidajen labaran, da wanda za a je Google ai Googling, da littattafan naku, duk su waye? Ai duk ɗaya ne, duka kuna musu aiki ne domin su ne musulmi na gaskiya, domin su ne musulmi na gaskiya. Kuna ta ƙoƙarin farraka kan musulmai, kuna ta ƙoƙarin farrakawa, kuna ganin kun kai su ƙasa, ko ku koma kan yan ɗariƙa, ko koma kan yan Tijjaniya, yan waye, kuna ta gani ku dai kawai in dai ba ku ba kowa arne ne. Ashe ku ne cikakkun arna, cikakkun kafurai, cikakkun Yahudawa masu yi Yahudawa aiki. Ai maganin karen me ake cewa karen maguzawa, to ita ce maganin ku. Haka za ta yi ta fito da ku, tana dugu-dugu da ku a ɗan lokaci, kuma gaskiya tana fitowa a ɗan lokaci, a ɗan tafin wayarka kana kallo. To jama'a, ci gaba da yi wa jamhuriyar musulunci, ko ba ka yi wa Allah, ko kana so ko ba kwa so, a dai yanzu a faɗin duniyar nan babu wata ƙasa mai suna jamhuriyar musulunci irin ita, wadda take wa musulunci aiki, take kare musuluncin, kuma take ƙoƙarin akan waɗanda aka zalunta. Irin ita babu.
Babu ita. Kuma haka za mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya bata nasara, Allah ya ɗaukaka ta, ku kuma Allah ci gaba da tona muku asiri kamar yadda yake tona muku asiri a yanzu.